Ƙara lafiya. Za mu gani. Eh, Allah ya ƙara lafiya.
Suna yin bayani ake a kan ma'aiki. So a ji bakin ka ne. Ya kamata Litinin ɗin nan ku daure ka shigo. Allah wallahi. Na ɗaya a zo nan da eh, duk sati ake yi tun bara. Eh, tun bara.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barkan ku da zuwa. Lala, ina ne ban
Shiga can gaba. Gaba.
Mara lafiya ne.
Ina ne?
Allah ya bar mana, Allah ya ba mu umarni mu bi shi, mu yi shi, kyautata dangantaka tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwa. Musulmin nan abokinka ne, musulmin nan ɗanka ne na zumunta, musulmin nan mahaifinka ne, musulmin nan mahaifiyarka ce, musulmin nan matarka ce, musulmin nan yaron gidanka ne, kowane iri ne. Sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da kyautata mu'amala a tsakaninmu. Sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi mutane mu'amala irin mu'amalar da duk da baka nan za su yi burin a baya, idan kuma kun mutu za su yi kukan rasuwa.
Ok, ina ya mu ga.
Kuma ku yi mutane mu'amala irin mu'amalar da duk da ba kwa nan abin da za su faɗa a kan zai muku daɗi a kunne. Kar ka yi mutane mu'amala irin mu'amalar da abin da za su faɗa bayan baka nan ba za ka ji daɗinsa ba, bayan kuma shi ne gaskiyar irin mu'amalar da kai
Malam.
Ina ne gurin da zai zauna?
tsakaninka da su.
Na'am.
Ina ne gurin da zai zauna?
Can.
Wannan wasiya idan muka riƙe ta, babu shakka za ta zame mana tsaraba a rayuwarmu ta duniya, tsaraba a rayuwarmu ta lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe yana faɗin wani hadisi wanda shi ma na kyakkyawan mu'amala ne, na cewa almuminu ilfun ma'alufun, almuminu ilfun ma'alufun, la khaira fi man la ya'lifu wa la yu'lafu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini sauƙi ne da shi, kuma sauƙin sabo ne da shi. Babu alheri ga mutumin da yake mai kaushin ɗabi'ar da in an zauna da shi ma ba za a iya sabawa da shi ba, shi ma baya sabawa da mutane. Allah ya sauƙaƙa mana ɗabi'unmu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya riko da hannayenmu. Wannan taro Allah ya saka wanda ya shirya taron nan da alkhairi, mai hadimin nabi, Allah ya saka mai da alheri. Wannan hidima da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya isar da ita gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan taro da muke, Allah ya tara mu gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barista, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da barista gida lafiya, kuma Allah ya ji kan malam da dan uwa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. A do Allah yan uwa, kamar da shi Malam Rabi Sufi ya bayani yanzu, Cewar abu ne na sanya albarka, saboda maulidin yana da abubuwa guda biyu ko guda uku. Na farko dai shine sanya albarka daga bakunan malamai daban-daban. Na biyu kuma ɗan abin da ba a rasa ba daga bakunan ɗaliban makarantar. Sannan na uku kuma, da Allah jama'a, kamar yadda aka ɗan rubuta. Da haka ga wal a haula takalman kamala shi gaba da ubani, shi ma yanzu zai yi ɗan mintunansa, sai a gabatar da su malam Naqibi yanzu insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan makaranta mai albarka, da fatan Allah ya sa duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alheri. To kamar yadda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba, alayhi salatu wasalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu ba saɓani akan kalmar la ilaha illallah. Amma shi annabi alaihi salatu wasalam, tun daga Annabi Adam, annabin farko a shari'a ba a tauhidi ba, Allah subhanahu wata'ala ya ƙero shi tun a sama, ya saukar da shi duniya, shi da matarsa Hawwa'a. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawu na Adam ita ce ƙasar Hindu, wato India. Ƙasa ta biyu a duniya wacce aka fara taka ta da ƙafa ita ce ƙasar Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Har Allah ya tara tsakaninsu in yanke. Annabi Adam ya ɗauko ta ya kawo ta ina? Hindu. Suka zauna suka haifi ‘ya'ya biyu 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 su 20. Annabi Adam bai taɓa yi wa ɗa ƙwaya ɗaya ba, sai a ƙarshe ya haifi Annabi Shitu, wanda aka ɗauko sirrin Allah, ajiyar Allah, girman Allah, buwaya Allah, Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, aka ajiye a jikin Annabi Shisu. To in yanke, Annabi Adam sai da ya samu shekara 1000 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu aka, Annabi Adam kai, aka saukar da littattafai guda 10 daga sama, alaihi salatu wassalam, ya samu mutum 40,000 masu imani. Akwai ɗansa Annabi Shisu ɗan Adam, ya samu shekara 900 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu aka ba shi littafi ɗai ɗai guda 50, ga 50 ga 10, 60, ɗa da uba littafi 60 Allah ya ba su, ya samu mutum 45,000 masu imani. Sannan Annabi Idris alaihi salatu wassalam yan shekara 180 a nan duniya yana gwagwarmaya, aka ba shi littafi 30, ga littafi 30, ga littafi 60, 90, isa mutum 160,000 masu imani. Akwai suhufi Ibrahim guda 10 aka baiwa wa Annabi Ibrahim, ya samu shekara 145. Annabi Ibrahim yana gwagwarmaya, ya samu mutum 180,000. A Taura Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Wannan annabawa Su biyar su Allah ya bai littafi 100 da ƙwaya nawa? Da ƙwaya huɗu. Duk annabin da ya zo bayan wannan annabawan ɗorawa yake. Misali, akwai annabi Suhununu, ba a bashi littafin kansa ba. Akwai annabi Almara'u, ba a bashi littafin kansa ba. Annabi Iliyasa ba a bashi ba. Akwai annabi Lutu, ba a bashi ba. Annabi Shusha ba a bashi ba. Annabi Hubantu ba a bashi ba. Annabi Bules ba a bashi ba. Annabi Barkamilu ba a bashi ba. Annabi Muhammad Kasar ba a bashi ba. Annabi Afrasim ba a bashi ba. Duk wayannan annabawan ɗorawa suke. Annabi Muhammadu shi kaɗai ne ya zo da ƙananan shekaru kuma igirmi kowane annabi. A shari'a kenan. A shari'a ya zo a ƙarshe, a tauhidi shine a farkon halitta a wajen Allah. To a ƙarshe ba tsawaita zan ba, an bai manzon Allah alƙur'ani. Ƙur'an nan da izo sai ya shafe duk littattafan can 100 da ƙwaya uku, ya shafe su, ba a magana su. Annabtar manzon Allah da ta zo sai ta shafe duk wata annabta to na annabi, an shafe ta da annabtar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan tasa annabi ya zamo annabin malhama, annabin ɗauki ba daɗi. Ya zama shekararsa 23 kacal manzo Allah ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammad. Shekararsa 23, 13 a Maka, 10 a Madina, shi ke nan shekarun annabtar manzon Allah. Cika duniya ko ina ta karɓa. Amma idan mun duba za mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarun nan duk wani abu da kaga an kafa kai a shekara 10 ma aka kafa shi. Dan ko aya ta sauka a Maka ba ta aiki sai da aka koma Madina. Ya yaƙi 77 a ina? A Madina. Ba a taɓa sallah guda biyar a Maka ba sanda ina Maka. Ba a taɓa azumin wata Ramadan a Maka ba. Ba a taɓa aikin hajji a Maka ba. Ba a taɓa kaza a Maka ba sai da koma Madina. A nan aka yi gwagwarmayar dasa la ilaha illallah. Shi yasa kaga duk annaban Allah kaf da Allah ya aiko Yahudawa ne da Nasara. Shi yasa da sun ba da ma addinin da an jima sai al'ummar su kafirce. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a wajen Qur'ani ba Yahudi ne ko ba Nasari, gaba ɗayan su illa kaɗan. Abdullahi dan Salam ya tambayi manzon Allah a Qur'ani duk inda ka an ce ya Ahlul kitabi, duba shari'a, in mutumin kirki ne duk tafsiri ko kima kowanne ba za a ga sa Abdullahi ibn Salam wa ashabu. Sai dai mutumin banza ne ahlul kitabu sai a ce da wane da wane da wa Allah ya tattara su ce musu kafirai ko fasikai ko mushrikai. Amma dai mai imani na Abdullahi bin Salam shine jagora. Shi zo tambaye manzon Allah annaba nawa ne? Yace 124,000. Yace akwai balarabe irin ka a cikin su? Yace babu. Manzanni ba? Yace 313. A cikin su akwai balarabe irin ka? Annabi ya ce babu. A cikin littafin Qur'ani akwai annabawa? Annabi ya ce akwai. Ku ɗari nawa ne? Yace a mu 25 ne. Akwai balarabe irin ka? Yace akwai. Guda nawa ne? Yace mu bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko wajen Qur'ani ba Yahudi ne ko ba Nasari. Guda bakwai? Yace bakwai ne. Ya ma'aikin Allah za ka gaya su? Yace ba ni kunnen kaɗan salami. Annabawa Larabawa musulmai guda bakwai. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullah. Kuma Maka ba a taɓa haihuwa annabi dan Maka ba. Duk annaban Allah kaf ba dan Maka, babu shi. Duk annabin da ka gani Qur'ani ba in ka ga ya zo maka aiki zo ya tafiyarsa. Annabi Ibrahim ba shi kawo Maka ba in gina Ka'aba? To dan Damashqa ne, a nan liyutha mahaifiyarsa ta je dajin Damashqa cikin dutsen Birazatin, a nan ta haife shi. Ɗansa annabi Isma'il a wadin Sabau kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, a nan aka haife shi. Wani abu ne sa aka ɗauko su su biyun aka kasu dajin Maka. Yasa kake ganin shi manzo Allah kuma Maka ba a taɓa aiko mata da annabi ba. Duk annabawan nan na Allah a ce annabuwa ne je Maka maka kai wa'azi, a'a, dan Maka guda ɗaya haifaffen cikinta, ma'aikin cikinta, manzo annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To sai ƴan uwa, irin wannan mawalid da ake ta taruwa can ayi can ayi can ayi shine arzikin wannan jiha tamu. Dan duk duniya in ka cire Madina, ka cire Madina, su ma dan annabi ya riga ya gaya musu ne, da sai a ce ba su kai Kano gun ƙaunar annabi Muhammad ba. Amma tun da annabi ya magana kansu, magana ta ƙare. Shi sa abu ɗaya zan rufe da shi, shine ƙaunar annabi Muhammad. Wajibi ne musulmi in yi ji baya son annabi, in dai ka ji a zuciyarka ba ka son manzo Allah, to kai fasiki ne. Sai da Allah ya tattara ma abu takwas, ya ce idan ka ji wannan abu takwas Ka fi son su akan son annabi. Sai ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta me yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah ya ce idan ka ji a ranka ka fi son uwarka da ubanka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son matarka da 'ya'yanka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son gidanka da 'yan uwanka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son dukiyarka da siye da siyarwarka da gonarka da abincinka akan son Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce fa tarabbasu, ko saurara duk ku ba da hankalinku. Allah zai zo da gargaɗin kashedi dan ka san shi Annabi Muhammad da shi Allah bai tsarin mulkin addini. Baka isa ka bauta wa Allah a sama ko a ƙasa nan duniya ba tare da annabi ya shiga cikin ibada ba, ba ibada kaf ɗinta. Ko Qur'ani ya sauka sai annabi ya sa hannu haka sannan Qur'ani zai aiki. Idan kuma na fara, idan akwai wanda ya taɓa bauta Allah dan mu ƙaru, ba manzon Allah ya rubuta ya takarda ya tunkuɗo da ya ta zo nan wajen takardar. Ba ka musu a Qur'ani aya take. Ibada Allah ba a yi sai an zura Annabi Muhammad a cikinta, sannan wannan ibada za ta karɓu. In Allah bai shiga ba to ibada ta ruguje ta lalace. Me yasa ƴan uwa waje ne na ɗalibai an yi magana akan Alƙur'ani. Wata rana Annabi Muhammad ya fito da gida, ka je ka ɗauki littafi wanda ake ce man Nurul Anwar fi Haqiqati Muhammadu Rasulullahi. Ka duba babu waye Qur'ani, me Qur'ani, ya Qur'ani yake, me darajarsa, me falalarsa, me ɗaukakarsa, me haskensa, me cetonsa. Annabi ya fito daga gida ya haka sai ce kai wa yake so ga Allah? Ka san bai ahli sufa ya Rasulullah gani gani ce ku kallaci Alqur'ani Allahu kenan. In baka san Allah ba duba Qur'ani. Duk duniya kaf komai ka gani a sama ko aka sunansa bawan Allah, Qur'ani ba bawan Allah ba ne. Ba za ka taɓa kawo littafi a nan da ya kawo ko Imamu na Malik radiyallahu ta'ala anhu akan me aka dake shi? Akan ya ce ba zai ce Qur'ani bawan Allah ba ne, akan sa aka dake shi har aka ji ma ciwo a hannu haka, akan wannan ne. Ba malamin da ya taɓa cewa Qur'ani Abdullahi ne, a'a Qur'ani Allahu ke. In baka san Allah ba ɗau Qur'ani. Wata rana manzo Allah ce kai wa ke so hira da Allah kana faɗa Allah suka ce ga mice karanta Qur'ani hira kake da Allah. Shi kadai zaka karanta kana hira da Allah yana faɗa kana faɗa shi Allah. Shi sa manzo Allah ce kai karatun Qur'ani ko ka sa ɗan kai karatun Qur'ani, kar ka sake baka yi izu ɗaya ba tak alƙiyama baƙa ce wulik ta fi baƙin gawai duhu, na kusa baya ganin na kusa bare na nesa ya hango na nesa. Haka Allah yake tashin ta. Ƙirjin al'arshin Allah ta fi hasken rana 70,000, sai a ga wani haske ya danno ya cika alƙiyama ya bisa shi al'arshin Allah. Ba inda yake tsaya sai zallan tinkin zatin Allah, tinkin Allahu gashi. Sai a rasa su ce kai Jibril ne ya bayyana, Mika'il ne, Israfil ne, Azra'il ne, ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammadu ne. Alaihi salatu wasallam. Allah ce Jibril tashi ka sanar. Jibril ce ya ku taro ba mala'iku ba ne ba annaba ba ne, ga wannan kyalli ita sashi al'arshin Allah Alqur'ani ku kalli nan dai sai koma balarabe sabo dar Alqur'ani. Ito gaban Allah ya tsaya ce rabbi ka ce a wannan ranar zaka ban ceto. Baya cewa ya rabbi rabbi ka ce zaka, Allah ce ka san naka Alqur'ani, ce na sani. Allah ce ke ka din. La ilaha illallah. Idan ka sake Qur'ani bai tafi da kai ba, ai a ranar ba cizo. To an ce mai awa 2 kuma kana nuna awa 2 ciya mai yawa ne. Eh to shi ne ai an gane ko? Saboda haka Alqur'ani mai tsarki ije gaban Allah ya tsaya. Idan ya je gaban Allah, ka san naka, yace na sani, ya tattaro nasa gaba ɗaya ka gaban Allah hirim. Allah ya ce Qur'ani mali arahum muhbandiyina. Qur'ani ya kaɗai bo nan mutanen banga duk masu laifi ne. Yace rabbi dama ceto na ce.
Kai mantuwa ba ka ce abu takwas to baka faɗi ƙarshe sai ka yanke. Ka fi son babanka, ka fi son
Gaskiya ne. To ba da baya. Idan ka ji waccan ayar da Allah ya faɗa, idan ka ji ka fi son babanka da babanka Akan san Annabi Muhammadu. Ka ji ka fi son matanka da 'ya'yanka akan son manzon Allah. Ka fi son 'yan uwanka da ashiratika, danginka, akan son manzon Allah. Ka ji ka fi son gonarka da siye da siyarwarka da dukiyarka da gidan da kake ciki akan son Annabi Muhammadu, akan Allah ya magana. To su ne aka tuna mun, ban faɗe su ba, to na san cewa bai ji ba ne. Yawa, to wayannan su ne ba ka da sama da su kaf a rayuwarka. Sai ka ji ka ɗauke su gaba ɗaya, ka koma da su baya, ka ɗau Annabi Muhammadu ka sa shi a gaba, sannan tafiyar ka ta zama mai tafiya. Saboda haka a ƙarshen mu'amala, Ƙur'anin ya ɗebo wani yaron ya izu ɗaya. Allah ce da Jibrilu, tambaye shi wannan yaron me yasa izu ɗaya? Sarki ya tafi daga Allah, ya sunan yaro? Ce suna na Ali. A ce sunan babansa Awwalu. Waye Awwalu wanda ya sa wannan ya izu ɗaya? Yana can yana fama da bala'i da musiba a rana, sai a kira shi. Allah ka faɗa su kyaf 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 kyaf, idan sai talo talo, a kawo shi gaban la ilaha illallah. Allah ce me? Allah ce a tambayi me yasa ya izu ɗaya? Babana ne yasa. Da a ce kai a wani, me yasa ka sa ɗanka ya izu ɗaya? Ya ce ya rabbi, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala sai ya ce to shi awwalin ina babansa? Yana rana. Wannan yaron mai izu ɗaya sai ya ce to akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin, sai ya ce to kaka 40 aka shirin gaban Allah. Sai Allah ce ina uwar ɗan? Ita ma tana na, sai ta ce to mace 40 ga 40 ga 40, nawa kenan? 80. Allah ce wannan yaron da ya izo ɗaya mun ba ceton mutum 80, ba tone tone, ba hisabi, sai tafi aljanna ceton Alƙur'ani. Kaga idan baka yi ba an samu matsala. Zan rufe da kalma guda ɗaya. Ƙaunar Annabi Muhammadu ta fi duniya, ta fi lahira. In Allah ya baka manzan Allah, ya baka duniya, kuma ya baka lahira, ya baka aljanna, ya baka fas a hannunka na dama, sai dai kai wasa da shi. Kamar inda na faɗa, ibadar Allah kaf ba ta tafiya sai ka ɗau Annabi Muhammadu, ka sa shi ne jagoranka, shi ne masoyinka, shi ne abunka kula da shi, sannan ka zama cikakken mai ƙaunar manzan Allah. Akwai wata mace a sulhi da Annabi hijira daga Maka ya zo Madina, to a sulhi wata alƙarya ce. A nan Abubakar Siddiqu ma yake gidansa, ana yake sulhi. Sai aka tura Anas ya je ya faɗi Allah, ya faɗi Ƙur'ani, ya faɗi sallah, azumi, zakka, haji, haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye. Duk da ya gama sai ya ce da ma ku tsaya, akwai wani abu guda ɗaya da in babu shi sallah da azumin da zakka da hajjin ba za su karɓi ba abun Allah. A'a, suka ce malam, bayan sallah akwai wani abu da ya fi sallah? Ya ce akwai. Menene? Ya ce ƙaunar Annabi Muhammadu ta fi sallah. Dan ashkashkan musulunci guda biyar ne, sai aka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sannan sai me? Sallah ta biyo baya. Sai wancan ya karɓi, sannan sallah ka za ta inganta, sannan za ta tafi. To wannan mace ana zai wa'azi, ya faɗi Annabi, ya faɗi Annabi, sai ta ce malam, da Allah wannan annabin da kace sai an fi son su fiye da komai Allah yake karɓa ibada, shi ya gaya ma ko kai ka gano kimarsa abun Allah? Ya ce na rantse da bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammadu, ni da shi ya gaya wannan. Ta ce alhamdulillah, wallahi na tsinci ƙaunar Annabi a bakinka, sabon annabi ne. Sai suka bi gida. Tana zuwa gida ta da yayanta guda huɗu a zaune, ga babanta a zaune. Sai ce ke Farisa, ina kike je ana neman ki? Ta ce baba, wani Balarabe ne izo daga cikin Madina wanda ya biyo annabin nan da ya hijira. Baba ya mana wa'azi, ya wa'azi, ya faɗi sallah, azumi, zakka, haji, amma ƙarshe sai ce akwai abin da ya fi su. Sai muke mamaki, akwai abin da ya fi sallah? Ya ce akwai. Me? Sai ce ƙaunar wannan Annabi Muhammadu ta fi sallah. Da za ka yi sallah ka je gaban Allah ba shi, sunan aikin ka wa qadimna ila ma amalu min amalin fa Allahu haba'an. Haka Allah zai ma da aikin ka. Sai wanda ya ce to ke ƙaunar annabin kika samo? Ta ce wallahi na tsinto ƙaunar annabi a bakin mutumin annabi. To ya zai? Ta ce baba, wallahi yadda nake ƙaunar annabin nan, kai da ka haife ni ba na ƙaunar ka haka. Sai wanda ya ce ke baki da kunya, Baban ke gaya ta ce ai gaskiya na faɗa. Ta shiga cikin gida, uwarta ta ce Farisa daga ina? Ta ce baba wa'azi na je, wallahi baba na tsinto ƙaunar wani annabi, inda nake son wannan annabin baba ke da kika haife ni wallahi ba na ƙaunar ki haka. A'a, sai wanda ya ce ƙarya take yi, da ta je ba ƙaunar annabi ta koyo ba, rashin kunya ta koyo. Tunda ta nuna baba ta ce ta fi son annabi a kansa, ta nuna baba ta ce ta fi son annabi a kansa, ya mu gwada ta magani. Wanda sai ce ke Farisa wa kika muso? Ta ce manzo Allah. Ya ce dan ƙaunar ki da annabi Muhammadu ki ɗau hijabi ki sa. Shi annabin ya ce Allah ya ce matan masu imani a sa hijabi, ke ba kya sa. Wallahi ban sani ba, tunda kun faɗa zan sa. Farisa ta ɗauki tsumokare da zare da ta ɗinka ta hijabi ƙato, in ta tona bu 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 ka ce mahaukaciya ce. Baban ta ce ya ki Farisa cire tsumman nan rabu da yaran. Ta ce baba kanka kalli tsumma, kalli annabi Muhammadu, shi ya ba da umarnin. Yace haka ne. Yace wai ku da kuke gwala yarinyar nan, annabin nan mai laifinsa? Muna kafirai imai da musulmi, muna jahilai imamu ilimi, muna yan wuta ya tsamo mu, ice ga hanyar aljanna, ba za ka so shi dan wannan ba? Sai yayin ta suka ce wallahi ƙarya take yi. A baki ne suka fito wajen gari, suka yi katar rami, suka ballo itace, suka hada wuta, suka hura wuta ta kama bal bal bal, suka dawo cikin gari. Farisa, dan matsayin annabi Muhammadu ki zo nan, sai ta zo. Dan ƙaunar ki da annabi zo nan, ta zo. Dan yadda kike jin annabi a nan zo nan, sai ta zo. Farisa ta fito wajen gari, sai ga wuta mai harshe tana ci bal bal bal. Sai babban wanda ya ce to Farisa, yau za mu gane kin fi san annabi fiye da uwa da uba da kanki, yau kuma za mu gane ƙarya kike yi. Mecece wannan? Ta ce wuta ce. Kin san wuta? Ta ce na san wuta. In an fada ta ƙona fata, ta ƙona jini, ta ƙona tsoka, ta ƙona ƙashi, ta ƙona ɓargo, fada mutu. Ice to danyen da kike jin annabi Muhammad a nan ɗinki, ga wuta nan dan shi ki fada, maƙaryaciya. Farisa sai ta tsuma kip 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 kip, sai ta ga wani hannu daga wutar, gogagge tatacce mai kyalli mai sheƙi mai santsi, hannun annabi Muhammad. Kawai sai ta gani haka daga cikin wutar, an kama hannunta an ja ta cikin wutar an dangwala ta. Wuta sai ta rinka yalmu, tana karuwa, tana yalmu, tana yalmu, sai ihu, Farisa ta faɗa wuta ta ƙone. Kankace me tulu da ruwa, da an jefa tulu sai koma petrol. Wuta ta ki karɓar ruwa. Wuta ba sai ta danno cikin gari ba, tana ci babba babba. Suka ce to duk garin nan ba mai kashe wuta daga annabin nan sai mutanensa. Da kai da kai da kai ɗauka da wannan wuta, ku je birnin Madina ku ce an yi gobara, masoyiyarsa ta ƙare ta ƙone, turo da mataimaki. Suna zuwa Madina suka sauka, za su ga masallaci bawwabi na lin Rasulullahi, ma tsaron ƙofar annabi akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Abu Dalhatu, akwai Ukasha ibn Muhsin, akwai Sa'ad. Suka ce kai daga ina? Suka ce daga Sunu muke, wata masoyiya annabi ce ta faɗa wuta ta ƙone, aka ce mu zo mu nemi taimako, ku tsaya muku iso. Ukasha ya leƙa, ya Rasulullah, wasu samari suka zo, ce na san da zuwansu. A ce ka san nabiyin sirri gaibi qabala kiyadi. Eh, shi annabi Muhammad ya san gaibu tun kan gaibin da kasance. Yace a ce su zo, na san zuwansu. Suka zo suka faɗi gaban annabi. Ya Rasulullahi, wallahi yar uwanmu ce. Ce ku tsaya. Anas ya ce na'am. Ka gane ma ka matsa? Yace da wannan da wannan da wannan sun su. Daga yar uwarsu ta ce ta fi ƙauna ta, suka haɗa wuta. Suka ce yadda take ji na a nan ɗinta ta faɗa. Allah ya turo Jibril ya ɗauko wutar, ya ɗauko su gaba ɗaya, ya ba su bakin masallaci na nan, na miƙa hannuna na kama hannunta na dangwala ta wutar. La fakara, duk mai ƙaunata zuciyarsa ba za ta cuta ba. Yasa mai 20 ne ake cewa haramun alayhi naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta tana son annabi Muhammadu, to mai zuciya ba zai cuta ba. Ina Ali? In ji manzo Allah kenan. Aka ce ba ne, ce a kira Ali. Aka kira Ali, ce Ali ka bi wa'annan yaran, za ku je sulhi, za ka ga wuta tana ci, ka shiga wutar. In ka shiga cikin wutar ka ce in ji ni wutar ta mutu. In ta mutu ka ce Farisa ta fito. In ta fito ka ce ni annabi Muhammadu na bata aljanna. Me ya bata aljanna? Ƙaunar annabi Muhammadu kawai. A ƙauye take, ba abin da ta sani, amma ƙaunar annabi ta zame mata jarin duniya da lahira. Ana ganin sun tuwo da sai dai Ali, sai aka ce ah, ga ma'aikin nan ya to. Sai dai Ali na zuwa sai ya faɗa wutar sukun. Sai aka ce shi ma ya faɗa. Sai da ya tsakiya sai ce ya na rubu wuta mutu ɗuk, sai ta ɗauke, sai gudan garar shi ɗuma ɗuma. Ya ce wallahi abu ɗaya ne ya ƙone jikin yarinyar nan, Shi ne dauɗa jikin kayan ta kawai su suka ƙone. Tana kyalli tana sheƙi, ce Farisa in ji annabi Muhammadu fito. Tana taka wuta bas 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 garaushin haka ta fito daga wutar. Sannan iyayenta da yan uwanta da makota ake shafar jikinta, Allah ba mu albarkaki. Ashe da gaske take ƙaunar annabi. Annabi yana zaune sai ya ce Sa'adu, Abdurrahman, ku zo mu bi Aliyu. Can sai ga manzo Allah ya bullo ta wannan ƙauyen da suke. Sai dai Ali ce, ah, ai wancan kyallin goshin hasken manzon Allah ne. Ka gane? Ce ga hasken sa nan. Ka san shi Ali mukashafi ne, yana ganin abu nesa kama a kusa da shi. Aka je aka taro annabi, ana taro manzo Allah yana zuwa sai ga wannan iga yarinyar yana kan alfadararsa duldula ya sauka, yana sauka sai ya cire mayafi, da ya kalle ta sai ya famu ta abin sai ya riƙe. Kin ji sako na? Ta ce na ji. Sai aka ji kusa da fuskar annabi, ashe Jibril ne kuma ya sauka. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahu yana gaida kai, ina gaida Farisa wannan ta tsaye, Allahu yana gaida ita. Me ya bata? Amma bata abin da ya fi aljanna. Allah yana gaida ke saboda riƙe annabi Muhammad sai. Karshen mu'amala me ya faru? Sai manzo Allah ya ce kin ji sako na? Ta ce na ji. Sai ga annabi ya juya haka. Jibril ya ce mai ya Rasulullah, Allah ya ce a gaya ma ka ce mata ka bata aljanna, to Allah kuma ya ce ga kyautarsa shi ma, ka gaya mata daga yau alƙalami mai rubuta zunubi an ɗauke shi a kanta, har abada ba za ta yi Allah ne. Ga aljanna can an bata. Me za ka yi Allah ya ma wannan in ba kula da ƙaunar annabi Muhammadu ba? Ko akwai shi? Babu shi. Shi yasa kake ganin in kana son annabi za ka zauna lafiya. Ƙarshen mu'amala annabi ya nuna wani ɗan waje haka, sai ya ce nawa ne nan? Sai suka ce na wasu mutane ne guda biyu, ce a kira su, muna neman alfarma a siyan mana. Aka sayar da manzon Allah wajen. Abubakar ce ga kuɗi, ce a Abubakar ai ni zan biya. Ya ɗauko kuɗi dinariya 21, annabi ya biya kuɗin wannan wajen. Sai ya ce a gina gun, a yi mun ɗaki ƙato a rufa shi, da an kwaɓa tubalin sai ya narke. Suka ce ya Rasulullah, to za mu yi tubalin kwana biyu a zo. Ce ai ba zan bar nan ba, in Allah ya so sai an yi ginin an shiga. Ya Rasulullah, tubalin ice duk abin da yake matsala ku ban shi in gyara shi yanzu. Da an kwaɓa tubalin amma da ya danke karf sai ya bushe kaukau, sai ce a sa. Ina ce matsala? Sai aka gama ginin, ƙarshen ginin sai aka samu wata ƴar kan baka ɗan ta fito, aka take ta ta ƙi karɓar wala diga. Annabi ce haka za ku kawo isa hannu ɗaya tas sai ta taro, sai ce ku ɗora abin da kuke so ku ɗora. Annabi Muhammad kenan alaihi salam. To wannan kasa aka gama ginin ya shiga ciki annabi aka rufa, sai ce ina Farisa? Ga ni. Ce leko. Ta shigo, ce wannan gun na baki inda na baki aljanna, haka na sai wannan gun kuma na baki shi. Ko mana ibata wannan ba kaunarta da annabi. Ya ce da ƴan uwanta da iyaye in ta mutu kar a yi mata wanka, kar a yi mata kabari, kar a yi mata sallah sai an gama watan ta 9 a duniya. Ice Safiya, Juwairiya, a je a ga mun da masoyiyata. Suna zuwa suka tara an tattashi ƙofar ɗakin ta, ashe ta rasu. Suka ce ai ko bai shina ba, da ya shina da bai turo mu ba. To sai a je a gaya masa. An to za a gaya masa, sai ga annabi da runduna. Safiya, ya kika to? Ta ce ta rasu. Ce ai na sani, na ce ka a wanke ta, mai wankan ma ni annabi Muhammad ni zan bayar. Shi ma da mai wankan ya ce ai mata wanka, aka yi wanka. Ina ce makabarta? Aka ce ya Rasulullah, matasa sun yi hakan. Yace wallahi ni zan yi haka. Aka je i jirge mayafinsa inda yawa Fadima ya Asad baba Siyadi Aliyu haka ya mata. Ya ɗau duka i hakan da ya haka. Akwai Abdullahi dan Mas'udu, sakataren annabi ne, wada ne haka. In zai ɗebe sai ga an tura hannunsa an yi ɗiba ɗaya, an ɗeba ƙasa, ko ɗaya ba a bari a ciki ba. Haka uku manzon Allah ya fitar da uwa, ya fitar da ya Lahadi ta fito. Ya ce a ɗauko Farisa, aka ɗauko ta. Ya ɗauko wani kyalle ɗan ƙarami mahankici ne haka, sai ce Safiya, a idrajinta a naɗe ta da wannan, in ya ragowa to in bai ragowa. Suka ce Arsula ka gan shi ba dan wannan ya za ya naɗe mutum. Ce ku je ku jarraba. Suka je suka naɗa, suka naɗa, haƙari suka yi yanda yake a hannunsu bai daɗi ba bai ragu ba, saboda daraja hannun annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Aka gama ƙarshen dai mu'amala, annabi sa aka ɗauko ta itaku ɗaya biyu uku, ce ya ayyuhan nas, ai alaiha dainu, ya ku jama'a ana bin ta bashi. Aka ce, ya ce to in ana bin ta bashi ya da kanmu mu za mu biya shi. Da Allah ba ai gata bace wannan. Annabi ta ina ta mata hidima. Ƙarshen mu'amala an zo ba a sallah, sai ga annabi yana haka haka da ɗage akan ibahamansa na kafa irin ka tafiya.
Aka je bayan an gama wannan, annabi ya mata sallah. Bayan ya idan da sallah, an ɗauke ta za a sa ta kabari, shi kar a sa ta. Annabi ya shiga cikin kabarin, ya kwanta da dama, ya juya ɗaya daman tasa ma ya kuma kwanciya a ciki. Sannan ya miƙe, sai ya ce a ɗauko ta, aka ɗauko ta. Sannan manzo Allah sai ya kama da kansa, ya kama daidai hannunta.
A gyara lafiya.
Ana ji a haka, a ƙarasa a haka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya mata sallah, ya idar da sallah, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mun ga ka shiga kabarinta, ka yi wani abu. Ce na gaya kabarin nan inda ba zai ci likafani na ba, kai ci min likafaninta, amana na bai kabarin. Shi sa na kwanta a jikina na fara shiga kafin ita ta shiga. Sai Rasulullahi, mun kana tafiya ka ce wallahi mala'iku ne 30,000 sababbi kar Allah ya kirkiro ce su raka na ai mata sallah, su raka na a sa ta kabarinta. Ya Rasulullah, wannan mata me take? Ce ba komai illa ni ta ɗauka ta dasa a cikin zuciyarta.
Ai da gaske.
Dan Allah, ƙaunar annabi in ba ta aiki ba, me zai aiki a duniya? Shi sa wajibi ne musulmi ya ɗauki manzan Allah ya cusa shi a zuciyarsa, ya ƙaunace shi fiye da uwarsa da ubansa da dukiyarsa da kadararsa da komai nasa, ya sallama annabi Muhammad, ya ga tagomashin da Allah zai bashi.
Allah ya mana dan annabi.
Yanzu misali ga Aliyu Kabiru nan, idan ka ga irin abubuwan da yake kun ma fi da sani, amma wani abun ne kuma da nake gani tare da shi wannan bawan Allah, tare da annabi Muhammad, da zan faɗa nan da kun yi mamaki. Wani lokacin ma ina gaya masa mafarki, in gaya masa, ai ba wani abu ne, kusanci so ne ga annabi. Duk sabon da kaji ana ɗaga tutarsa a zamanin annabi, ƙaunar annabi ce ta bashi wannan. Shi sa wajibi ne idan musulmi ya cika musulmi, to dama batun ma wani abu ko kaɗan ba a kashi, in dai an ce wannan manzo Allah ne, to wallahi ka'ida ko sallah kake yi, ko sallah kake, kana tsaye ko a ruku'i ko a zaune ko a sujjada, kaji an kama sunan annabi Muhammadu, ba ma wancan original din, a wani abokin ka ne mai sunan, tsaya isalati ga annabi, za a baka lada 30, a ɗaga martabar ka 30, sannan a share ma zunubi 30, a juyo ma da irin salatin da kai, kuma salatin da kai ya fi ladan sallar da za a baka. In banda manzon Allah ba wanda za a yi masa wannan. Shi sa Abu Dalhatu yana bayan masallacin Annabi Muhammadu, ya yi ruku'i haka, yana sallah, yana subhana rabbiyal azim. Abu Dala subhana rabbiyal azim yana dai. Sai annabi Muhammad yana zaune a cikin masallaci, sai ya ɗarsa bayan aiki ɗaya daga cikin sahabbaina, sai Abu Dala ya faɗo zuciyar manzon Allah. Me ya ce? Abu Dala, Abu Dalatu, Abu Dala. Shi kuma ya durƙusa gaban Allah ina subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sai da idan da sallah ya to a guje turus ibadi gaban manzo Allah, ce ya Rasulullahi, wallahi na ji ka, amma na yi ruku'i ne a gaban Allah. Ya ce gaskiya ne Abu Dalhatu, in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah, kana girmama Allahu, Allahu ina girmama ka. Abu Dala aiken ka zan idafa shi ma annabi sai ji an dafa shi ana da ijiyo. Sai ga Jibrilu, Allah ya ce kai haƙuri, ba su gama fahimtar ka ba. Allah ya rantse da zatinsa da buwayarka lokacin da kake cewa Abu Dala, Abu Dala, shi kuma yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allah ya ce a gaya ma shi yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Dala bai amsa ma kira ba, ni Allah yake kira, ni kuma Allah ba na jin kiransa, kai nake amsa kiranka. Ka ce Abu Dala ce tashi ka ke sallah, ni Allah ban karɓe ta ba. Sai irin yan masu gulman da suka to, kaji ko, kaji ko, kaji ko, an ce ma shi kansa ya fi sallah. Sai ga aya ta Alqur'ani daga Allah: ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Haka Qur'ani ya ce. Gashi sallah ba a karɓe ta ba. Ice Abu Dala, je kai sallah ka dace. Ya Rasula, na gano ka fi sallah, a bar sallah in je aikin nan. In bar da annabi Muhammadu ba wanda Allah yi wannan. To anan zan tsaya. Shi sa ƴan uwa wajibi ne wallahi ƙaunar manzan Allah. Shi manzan Allah girma ne da shi, ga faɗi, ga zurfi, ga tsawo. Duk wanda ya tashi anan sai ka ji annabi sabo a bakin. Haka manzan Allah yake. Shi to ya kure mala'iku, ya kure kowa. A kalikun zarra da Allah ya tara arwahu, ka san kafin jiki rai Allah ya fara fitowa, ya fitar da ran annabawa gaba ɗaya, ran mala'iku gaba ɗaya, ran Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen ƴa nan gaba da za a halitta. Allah ya tattara su a saman saman bakwai inda ba sama. In an ce saman bakwai, saman saman ta to inda ba sama ne.
Dan Qur'ani sa ce sab'a samawatin ibada an kawo ne sama sai lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, qaharutu da makamantansu. Amma batun sama babu, ko aljannan nan ba a sama take ba. Ƙarshen mu'amala, Allah subhanahu wataala me ya ce da wa'annan rayukan? Sai ce da su: "Alastu bi rabbikum? Shin ba ni ne ubangijin kuma?" Annaba a rai suka shiru, mala'iku suka shiru, bare mu fara hula. Sai Annabi Muhammadu a ruhinsa sai haka ya buruzi a sunansa, yi zuhuri a sunansa a zahiri, ya motsa kudura. Allah subhanahu wataala sai ya buruzi. Annabi Muhammad ikalla sai ce: "Bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijin." Sai Allah ya ce: "Na rantse da zati na, na san halitta ta kaf, in na tambaya ba mai ban amsa sai kai habibi Rasulullahi." Sai Allah ya ce: "Je ka ka shiga cikin joninka." Ran manzon Allah ita wurwura war war war, sai je shiga cikin ha'un, la ilaha, ha'un din ta buɗe, yana shiga Allah ya cakuɗa, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai Muhammadu ta fito. Allah ya taba dalin sai ba Rasulullahi. Sai ce: "Sunana ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi." Sunan Allah ne guda ɗaya. Shi sa Qur'ani Allah ce: "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minina." Ni da manzo na gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya. Allah ya to da bi sai zame ce: "Ku zaɓi ɗaya tsakanin ni da Annabi Muhammadu, wa za ka ɗauka?" Sirrin Allah shine Annabi Muhammad. To ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Duk wanda ya zo nan, Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan, Allah ka saka mata alheri. Shi Alhaji Kabiru, Allah ya saka mata alheri. Allah ka biya bukatunsa, Allah ka faranta masa, Allah ka sa ya dace. Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Zuri'arsa gaba ɗaya Allah ka musu albarka. اللهم يا دائم البقاء ويا سميع الدعاء ويا واسع العطاء ويا أرحم الضعفاء ويا رافع السماء يا سريع الجزاء يا عظيم الثناء يا قديم السماء يا كسر الرفاء يا لطيف لمن شاء يا محمود يا معبود يا مشكور يا مذكور يا معروف يا ميسر يا عزيز يا رحيم. Duk wanda ya zo nan, Allah ka faranta masa. Kuma a gurguje ba ku addu'a ta ganin Annabi Muhammad. Wannan Allah ya kaddara ina da rabon kuma sai ga manzon Allah. In ka tashi kai alwala, kai sallah raka'a biyu, raka'a farko qul huwallahu 15, raka'a ta biyu qul huwallahu 15, ga 15 ga 15, nawa? 30. Ka zauna kai tayya, kai sallama, ka kallaci gabas, kai haka da tafin hannunka: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Ko ka ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Kafa bakwai ka tofa hannunka na dama, kafa bakwai ka tofa hannunka na hagu, kafa uku a bayan hannunka na dama, kafa uku a bayan hannunka na hagu. Ka ɗau wannan tafin hannun ka ɗora kan fuskarka, wannan tafin hannun akan wannan kuncin, ka zauna ka ce: "Ya Rabbi, dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammadu, Allah ka nuna fuskar manzon Allah. Illa in ka nuna, ka yarda in magana da shi, kai zai bani amsa." Ka rufe idonka, ka kwanta da dama minti 5, in dai kai baccin Allah fa yau sai ka ga fuskar Annabi Muhammad. Kenan sai salati, sai ka tambaye shi abin da kake so. In kai jinkiri baka gani ba, kwanta ɗaya hagu. In baka gani ba, irin jinkiri har sai ka yi bacci, Allah zai sada ka da manzon Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A'a. Ɗan uwa, Allah zan za a ci gaba da dorawa kamar yadda ake a jadawali a yanzu.
Gyara mai takalmi.
Da haka yanzu zan ba mai gabatarwa zai gabatar da wanda yake a gaban insha Allah.
Waye?
Malam Naqibi, bismillah. Malam Naqibi, Naqibin shi alaƙa kabar, bismillah.
Kai, kun katange mu. Maka. Tsayinka ya hana ni ɗauko tsayin.
Malam Naqibi sannan shi ne wakilin Maulana Halifa.